Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Matasa a Sabon Ƙarni. Kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, shirin Matasa a Sabon Ƙarni shiri ne wanda ke gayyato matasa da ke tattauna abubuwan da ya shafi rayuwar matasa a wannan ƙarni na 21, da ya shafi rayuwar siyasa ce, shugabanci, ilimi, ƙirƙira, kasuwanci da dukkanin abin da ya shafi rayuwar yau da kullum, kuma ta haɗa da matasa ciki kuwa har da harkar da shafi tsaro da kuma kawar da cin hanci da rashawa, wanda ke daga cikin abin da ke ciwa al'umman mu tuwo a ƙwarya. Kuma ana ganin matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kasancewa su ne kaso mafi tsoka a cikin al'umma. Kuma kamar yadda aka samu kan ɗauko maudu'ai ɗaya bayan ɗaya da suka yi daidai da wannan zamani domin tattauna su. Kamar yadda aka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu je ga matashiyar shirin kamar yadda aka saba. Bincike ya bayyana cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 90 ne ke amfani da wayoyin hannu a Najeriya, inda kaso 50 daga cikinsu na amfani da kafafen sada zumunta, wato social media, wanda daga cikinsu 'yan ƙasa da shekaru 30 ne ko kuma shekaru 30, wato matasa. Cikin kafafen sada zumuntan da 'yan Najeriya suka mai da hankali a kansu sun hada da kafar sada zumunta ko kuma manhajar WhatsApp, Facebook da kuma Telegram, Instagram da sauransu, irin su Twitter da Snapchat. Sai dai bincike ya nuna cewa an samar da kafafen sada zumunta ne, wato social media, da manufofi mabambanta, wato hanyar aikewa da saƙonni, hanyar sana'o'i, wayar da kai da yaƙi ma da matsalar tsaro. To amma al'amarin a Najeriya a iya cewa ba haka yake ba, inda kaso kaɗan ne daga cikin matasan Najeriya ke amfani da social media ɗin, wato kafafen sada zumunta, wajen cimma wannan riba da aka kawo social media domin su. Ko shakka babu, arewacin Najeriya shine yanki mafi yawan al'umma inda matasan ke da yawan gaske, kuma su ma ba a basu a baya ba wajen amfani da kafafen sada zumunta mabambantan. To sai dai abin tambaya a nan, arewacin Najeriya na daga cikin yanki mafi samun koma baya wajen amfanuwa da ribar social media da aka kirkiro da waɗannan manufofin da muka ambata a baya, wato sana'o'i, ilmantarwa da kuma yaƙi da matsalar tsaro, wadda na daga cikin abubuwan da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya, wato rashin aikin yi ga matasa da kuma matsalar tsaro. Me ya jawo wannan matsala? Ina mafita take? To madalla masu kallon mu, wannan ita ce matashiyar shirin, da fatan kuma za ku gyara zama ku ƙara sauti na akwatin talabijin ɗinku domin kasancewa da wannan maudu'i da mu tattauna, inda a wannan lokaci nake tare da matashi, zan ce matashin malami, matashin ɗan harkar sanin wato samar da content, wato zan ce Malam Asim Bala Ibrahim ɗan Guguwa, wanda yake yana da wato tarin ilimi akan wannan ɓangaren da zamu na kawo muku, wato harkar samar da content domin a samar da ayyukan yi tsakanin matasa da ma yaƙi da matsalar tsaro. Malam Asim, barka da kasancewa da kai.
Barkanmu.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah, iso lafiya.
To masu kallo, kamar yadda faɗa, za mu je gadan gadan. Kamar yadda muka ɗan faɗa, harkan zamani ya zo wanda kafafen sada zumunta suke cin kasuwanninsu, amma ga wanda fa suka fahimta.
Gaskiya.
Ga wanda suka sani ko kuma ga wanda suke aikin da ita yadda ya kamata. Domin a iya cewa kusan kowa kasan matasa ba sai abu cikin ka ya kamata in ji daga bakin ka. A matasan Najeriya, bari mu ji an ka duba su kaso nawa ne, ko in ce ya adadin yawan 'yan Najeriya matasa suke a fagen sada zumunta ko a samar da content?
Kaso kusan sama da kaso 50 na adadin mutane, population ma gaba ɗaya na Najeriya.
matasa,
Sama da kaso 50 mutane ne, ko in ce matasa ne 'yan shekara 30 zuwa ƙasa. So kaga population ɗin matasa ma normally a ƙasar gaba ɗaya Ya fi yawa.
ya mafi yawa.
So a cikin wannan ɗin yake da suna adadin matasanmu, akwai sama da kusan mutane miliyan 90 wanda suke da wayar hannu, waya dai smartphone wanda yawa, za su Yanar gizo, wanda kuma a cikinsu sama da kaso 50 na cikin wannan miliyan 90 ɗin suna amfani da harkan social media.
wayoyi da za su iya da shiga yanar gizo.
So kaga muna da kusan matasa kusan miliyan 50 a ƙasa wanda suke amfani da social media.
An san adadi yanzu, ko in ce ganin wannan adadi za ka yi mamaki Idan aka ce irin wannan adadi muke da shi na matasa kusan miliyan 50 akan kafafen sada zumunta daban-daban mabambanta, sai ana magana talauci, rashin tsaro wanda ake ganin talauci ke haddasa shi. Ya ka ƙauna wannan abin, ganin cewa kafa sada zumunta ya kamata zama ta kafa ce ta samun kuɗi ko kuma ta ɗauke hankalin matasa ko wayar da kan matashi da wanda bai kamata a same shi a irin waɗannan abubuwan da na faɗa, wato yanayi na talauci da kuma rashin tsaro? Ya kaga abu, ya kaji abu?
Eh, gaskiya abin ne da mamaki sosai, saboda ta wannan nambar adadin ya kamata a ce matasanmu suna da abubuwan yi, saboda a social media akwai abubuwa da za ka yi da yawa na neman kuɗi, sannan akwai abubuwa da za ka yi da yawa na koyan ma ilimin sana'o'i da waye. So based on wannan numbers ɗin, kamata a ce a ƙasar nan ana, misali, mafi yawancin matasa suna da abubuwan yi, suna samun kuɗin shiga ta hanyar wannan amfani da social media da waye. Amma kuma in ka duba a zahirance, haka ba haka abin yake ba, saboda yawancin matasanmu suna amfani da social media ne kawai ta nishaɗantarwa, wanda in ka duba, da a ce za mu yi amfani da ita yadda ya kamata, da za a magance matsaloli da yawa na ɓangaren talauci da ake ta fama da shi, da matasa suke ta fama da shi. Kuma duba da yadda matasa za ka ga suna siyan manya-manyan wayoyi, sa kuɗi siyan manya-manyan wayoyi, amma kuma wayar nan ba ta kawo masa ko sisi, wanda da za ka yi amfani da ita yadda ya kamata, za ta ke kawo maka kuɗi sosai, wanda zai zamanto ka siye ta ne domin kamar wani misali wani Wani jari ne wanda zai kawo maka kuɗi, sannan kuma still za ka yi amfani da shi wajen koyon ilimi da sauran abubuwa da kuma amfani ma na sada zumuntar da sauran abubuwa.
jari. Ƙasashen duniya na daga cikin masu tarin yawa da suke amfani da kafafen sada zumunta da kuma manyan wayoyi.
Gaskiya.
A iya cewa in aka haɗa da Najeriya da sauran ƙasashe, kenan akwai bambanci na niyya ko kuma mu'amalanta ita wannan kafa sada zumuntan. Ina kake ganin 'yan Najeriya sun kafa karkata? Kila ka ba mu misali da wata ƙasa da kake ganin cewa abu kaza ya bambanta mu da shi, yasa kila aka ga abin da yake akasin da ake gani a Najeriya ga ko ga matasan Najeriya.
Yanzu muka ɗauki misali kamar ƙasar Amurka na tana cikin ƙasar da tafi kowanne yawan amfani da social media, wanda mu ma a Afirka ba ƙasar da ta kai Najeriya amfani da social media. So in ka duba bambanci na farko, shi niyyar ma amfani da social media, dan me ma ka shiga social media? So yawanci in ka duba su a can ƙasashen, sun ɗauki social media ne wani kafa wanda mutum zai yi amfani da shi domin ilimin koyon ilimi haka na sana'o'i, sannan neman aiki da kuma irin networking, misali.
Ya haɗa ka da wasu.
Yawa, ya haɗa ka da wasu Yawa, wasu abubuwa, ya sada ka da wasu abubuwa da kuma abin da ya danganci irin labarai da sauransu.
wasu ko kuma wasu abubuwa.
Wanda mu kuma, based on research ɗin da ne, mafi yawancin matasan da suke amfani da social media kawai suna amfani da shi ne saboda entertainment, nishaɗantarwa kawai, wanda daga nishaɗantarwa sai misali a ce chatting da sada zumunta. So in ka duba kusan mu yadda muke amfani da social media ya bambanta da ƙasashen da suka ci gaba wanda suka san mahimmancin social media. So ta hakan za ka gane cewa gaba ɗayan mu yanayin orientation ɗin ma,
wayar da kanmu ko kuma ce tunaninmu.
Tunaninmu na amfani da social media ya sha bamban da sauran ƙasashen da suka ci.
sauran Idan ka ce wato sauran ƙasashen duniya, ka ɗauko Najeriya, da yawa ma iya cewa muna ganin kamanceceniyar ribatar kafafen sada zumunta daga takwarorinmu ko abokan zaman, wato wani ɓangare na ƙasar nan, kudancin Najeriya, inda ake ganin cewa sukan yi amfani da wannan kafar sada zumuntan tamkar waɗannan ƙasashen da ka ambata. Mu kalli arewacin Najeriya, wanda ke da kaso mafi tsoka na al'umma na matasan, sai gashi suna da duk wannan dama mallakar waya, wato samun access to wannan wayoyin da kuma kafafen sada zumuntan, amma ana ganin akasin haka na ribatar da ake samu na ga wanda ake samu a wancan ɓangaren. Fikira aka rasa a arewacin Najeriya ko ilimin kirkiran ne na matasan arewacin Najeriya ya sa ba sa, ko kuma a'a, akwai wani abu da ya musu birki da kaiwa ga irin wancan gacin da abokan zaman sauran 'yan ƙasa, wato wani ɓangare na ƙasar nan, suka kai mawa har ake iya haɗa su da sauran ƙasashen da ka ambata wanda suka ci gaba?
Eh, to na farko, in ka kalli kudancin Najeriya, za ka ga suna, ya ake da suna, involving haka cikin damawa da Su, yawa, cikin wajaje na neman ilimin amfani da social media, yanayin amfani da abin da ke digital sana'o'i haka Na zamani.
Suna ana damuwa da su, suna sa kansu. Na zamani?
So za ka ga yawancin za ka shiga irin wannan guraren, za ka ga yawancin matasan da suke ciki na 'yan Najeriya, yawancin su 'yan kudu ne, ba ka ganin 'yan arewa mu sosai a ciki. So kaga ta wannan fannin sun fi matasan mu na 'yan arewa ilimi da kuma gogewa na amfani da social media ta wannan bangaren. Sannan na biyu, bangaren kirkira, matasan mu na arewa su ma suna da kirkira, amma inda suke amfani da kirkiran ba inda ya dace ba ne.
Ba inda ya dace.
Mafi yawanci za ka ga wajen harkar nishaɗi ne. Wasu kuma 'yan kudu za ga suna amfani da kirkirar su ta abin da ya Yawa, na samun neman kuɗi.
Samun neman kuɗi.
So kaga mu matasan arewa muna da access da shi wannan guraren neman ilimi na sana'o'i da neman kuɗi akan social media, amma ba ma amfana da su, wanda da za mutane za su
Akwai abu biyu anan da ka faɗa kafin ka ci gaba. Akwai an samu damar ba a iya amfani da ita ne, ko kuma ba a ba da damar bane ba, shi yasa ba a samu amfani ta bane?
A akwai damar, ba da amfani da ita ne.
Ina ci gaba.
So da matasanmu za su ƙoƙarin shiga guraren neman ilimi, tunda wannan neman ilimin wannan harkar sana'o'i na zamani da yawa zaka nema shi kyauta ne. YouTube ne, TikTok ne, in ka shiga duk akwai channels da suke Shafuka da suke koyar da wayannan sana'o'i kyauta.
Shafuka.
So kaga mutum ba zai ce ai misali ba shi da kuɗi bane ko Yawwa, abu ne na kyauta, zaka je ka koya.
Ba kuɗi. Lokaci kake bukata wanda dama kuma ana amfani da shi wajen abubuwan da ba su dace ba.
Dace ba. So tunda akwai lokacin da za a amfani da wannan lokacin, abin da ya dace mutum ya tsaya koyi wa'annan sana'o'i na samun kuɗi, da ci gaban da za a samu a cikin matasan mu na arewa ba ƙarami ba ne.
Wani abin da ke ce matasan tuwo a ƙwarya na arewacin Najeriya, kama daga wanda har tauraro su ta haska, in ma a harkar fim ne, in ma a harkar wannan a TikTok ne ko sauran manhajoji da mutane kan shuhura a kai, na irin rashin samun goyon bayan koko tallafi ko ɗauka da muhimmanci da wasu kamfanonuwan da daga wajensu ne ake samu, ko kuma masu 'yan kasuwan da ake samun wannan ɗaukakar daga wajensu, kuɗaɗen shiga kenan. Wato aka rasa, ba sa samun wannan engagement, wato wannan involvement da kace kai maganan, suna involving kansu, ma'ana suna sa kansu a cikin harkar ko ana damuwa da su. Kamar an fi karkata a wajen wato yan wani bangare na ƙasar nan, ko kuma ma wanda ma ba ma 'yan ƙasar suke ba, kuma a kawo a saida a wannan yankin. Daga ina matsalar take? Shin ba su da ƙwarewa ko gogewa ko rashin wannan mai da hankalin yasa aka ɗauke su a yanda suka ɗauke su, ko kuma a'a, tana zuwa ne kake ganin damar suke hamɓarar da ita, ko kuma yankin dai bai da, wato bai samar da wurin da za a isa da waɗannan wato hajoji ne da waɗancan masu kamfanuna suke bukata, shi yasa kake ganin arewacin Najeriya ga su akwai wannan ɗin amma ba samun wani damammakin ga waɗanda suka mai da hankalin?
Eh, wannan abu ne mai sauƙi. Ai idan kai ne, in ka kalli ƙasan, za ka kalli me zan ce, bayanannuka na ya 'yan ɓangaren nan suke amfani da social media, ya 'yan can suke amfani da social media.
Wato ni da sa kuɗi na.
Yawwa. In ka kalla za ka ga 'yan can sun fi karkata ta wannan ɓangarori na neman kuɗi da waye.
Karkata.
To don haka kai wanda za ka sa kuɗinka, za ka fi sha'awar ka sa kuɗinka a can, tunda su can suna harkar, suna involving kansu a cikin wannan harkoki na neman kuɗi haka a social media. Wanda mun ka kalli content mu kuma na 'yan arewa, yawanci kawai nishaɗi ne, wasanni, barkwanci, sai kuma cin mutunci da irin wayannan abubuwan.
Ko cin mutuncin wani.
Za ka ga ba wani content ake sosai akan abin da ya danganci neman kuɗi ko abubuwa na ci gaba sosai, ko wayar da kai, yawwa.
Ko wayar da kai ko ilmantar
So don haka shi yasa shi wanda zai sa kuɗi zai fi so ya sa kuɗi a inda ya san Zai samu riba abu.
zai samu riba. Language barrier, ma'ana harshe, takaito harshe, amfani da harshe, wanda kusan harshen Ingilishi na daga cikin abubuwan da aka bai wa muhimmanci a Najeriya ko kuma sassa na duniya. Wannan ana ganin arewacin Najeriya ana da karancin amfani da shi, ba za a ce karancin shi ba, akwai shi, amma karancin amfani da harshen na daga cikin abin da ake ganin ya taka rawa wajen daƙile ko kuma sanya wato wani shamaki tsakanin masu irin harkar da suke so a tallata din da waɗannan mutanen da suke hulɗa da social media din na Najeriya.
Shin kana ganin ya isa dalili, ko kuma a'a, sakacin da ya kafi mai da hankali akan da an ɗauka da muhimmancin ko da wani yare kake za a iya baka wato talla ka yi, ko kuma kai ka zama cewa in ma wakilci ne na kamfani an baka yi?
Eh, ta ɓangaren yare tabbas a arewacin Najeriya ba amfani da shi sosai, amma hakan ba zai sa Hujja ya ce ba za a ki ba da wa'annan ayyukan ba, saboda kai misali kai da za ka sa kuɗinka ko ka ba wani ma talla ko wani abu, me wannan ɗin
Zama hujja. Me abin
target ɗinka.
Me abin ɗinka?
Yawwa.
Tunaninka.
Yawwa, shine kana so Ya isa ga al'umma.
ya isa ga al'umma.
To ta yaya zai isa ga al'umma? Ai ta yaren da suka fi amfani da shi. To don haka dan an baka da yaren ka, wannan ba zai zama matsala ba. Shi ma wani ƙarin wannan ɗinsu ne saboda Fara tallan ne, saboda yanda za su ji tallan su fahimci me ake magana akai sun fi yawa idan aka yi amfani da yaren ɓangaren akan aka yi misali amfani da yaren shi Turanci a ɓangaren arewa, wanda akwai waɗanda za ka ga ba sa gane Turancin sosai.
Faɗaɗa tallan.
So wannan ba dalili ba ne ce a ce hakan ne ya sa ba sa kawo wa'annan ayyuka da tallace-tallace da suke so a musu.
A kasance mun ambata abubuwan da muke ganin cewa sakaci, rashin mai da hankali da yasa aka zama kila ɓangaren ya zama saniyar ware, ko kuma matasan Najeriya suka zama saniyar ware, ko suke samun ƙarancin ribar da ya kamata a samu a kafafen sada zumunta. A wani nau'in content, ma'ana irin wani irin nau'in shirye-shirye ne mutum ya kamata a ce kake ganin cewa duniya ta fi buƙata a daidai wannan gabar, wanda in aka mai da hankali akan shi, ko da wani yare kake yin shi kuma ko da ya kake yin shi, tabbas da yiwuwar wato wannan riba ta faɗa kanka a neme ka? Saboda yawa wasu na daga cikin za su abin da matasa suka rasa shine cewa tunanin ai suna da idea, amma wa inda za su a taimake su su yi actualizing ɗinta, wato su fara aiwatar da ita ɗin, na daga cikin matsala. A fahimtar ka, a irin tsarin da kake, na ga irin tsarin content da kake, wato kakan fitar da abu na wayar da kan al'umma. Kasancewar ka kana cikin ɗalibi, ba za a iya cewa kila ka engage kanka, amma harkar ilmantarwa tana daga cikin abin da kana yi wato a shafukan ka. Me ne kake ganin ya kamata a ce masu amfani da irin waɗannan social media ɗin, content creators ɗin, masu samar da waɗannan content ɗin, za su karkata akan shi, shine duniya tafi kallo, kuma zai fi harkar da zai kawo kuɗi, har ma ya samar da wannan, ya kawo da talaucin da muke tunanin shi akwai shi a tsakanin matasa?
To na farko in ka duba abin da zai jawo hankali, misali ka samu tallafi, in aka ga kana yin content wanda ya danganci misali harkan irin marketing, ka san shi harkan social media yanayin marketing nashi ba kamar na misali marketing ne na TV ko wani abu. Za ka yi amfani da fikira ta wani salo wanda mai kallo ba zai kaman talla Kake bashi ba.
tallan kake bashi.
Zai ga kaman content ne kake kalla haka na sauran content, amma a ciki kana sassaka talla ta yanda yake da suna masu kallo Ya ba yauwa ba su ji ka gundure su da talla ba, kuma a lokaci guda kana ilmantar da su ta wannan content ɗin.
masu bibiyar ka.
So kaga ilmantarwa ɗin da shi tallan a guri guda da kuma shi fikiran, yauwa. To wayannan abubuwa uku kusan su ne in kana da su zaka ga zaka ke samun
mutane na mabiyan da za su kawo ma kuɗi.
Yawa. So kuma wajen gina wannan irin content ɗin, zaka fara farko da abubuwa da suke na wayar da kai, ilmantarwa haka. So a hankali hankali sai kake ɗan saka yanayin irin tallace-tallacen nan, yanda already ka yi ka gina audience naka, masu kallon ka, masu bibiyan ka, already suna amfana da kai. Don haka already sun san duk abin da ka zo musu da shi abu ne da zai amfane su.
duk abin da ka zo musu zai amfane
So hakan zai saka za ka jawo hankalin masu irin tallace-tallacen nan, za su kawo maka talla, saboda shi mai wanda zai kawo ma talla yana so ya san wani irin mutane ne suke bibiyan ka, Suna da potential na Abin da yawwa ko kuwa tunda in ka saba content ɗinka kawai shirme ne da harkan barkwanci da su habaici da waye, an san yawanci masu kallon wannan ba su da aikin yi.
su bibiyar ka haka. buƙatar abin da yake da shi. ba su da Ba su da alƙibla.
Ba su da alƙibla. So da haka shi wanda zai baka talla yana so ya san audience ɗinka za su suna za su
Za su amfana da shi, za su amfana da kasuwancin shi,
za su amfana. So kusan dai wannan shine abun da yake jawo hankalin masu
Mu dawo har yanzu a arewacin Najeriya, ko a Najeriya in general, za mu ce Najeriya kacokan. Da yawa ƙasashen duniya mun gani suke taka tsantsan da harkar social media.
Musamman abin da ya shafi harkar tsaro, wanda aka yi da cewa za ta iya samar da, za a iya yaƙi da ita wajen haifar da rashin tsaro ko kuma ya amfani da ita wajen samar da tsaro. Ni da kai shaida ne, akwai lokacin da muka aka danke wani akan cewa yaƙi da kawai magana yi.
Yi magana ya.
Amma aka kama shi.
Aka kama shi.
Kuma mun ga ya ba mu labarin ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya, ina ce arewacin Najeriya, matsalar tsaro. Kuma abin da ya fi damun mu shi nake magana akan shi. Najeriya na daga cikin ƙasar da ke fuskantar matsalar tsaro, kuma arewaci ya fi fuskantar matsalar tsaro, kuma akwai waɗannan. Shin a iya amfani da social media ɗin wajen yaƙi da matsalar tsaro, kasanto cewa yanzu abin da ƙasar nan ke buƙata kenan, ko a'a, jami'an tsaro kawai suke iya yaƙi da matsalar tsaro?
Social media ai ba ƙaramin kafa ce ba wacce za a iya amfani da ita wajen yaƙi da tsaro. Duba da mutanen da suke amfani da ita. Kaga tunda muna da miliyoyin mutane da suke amfana da ita, za a iya amfani da ita wajen yaƙi da tsaro sosai. Kaga misali, ta ɓangaren ma in ka kalli ƙasarmu da sauran ƙasashe, na farko abin ya fara ma tun daga regulations haka na
Kula da ita abin yadda za a riƙa bibiyar ta.
Yau ita misali
masu shi ne kuma sada zumunta?
Ita gwamnatin ƙasar, regulation da ta bayarwa.
Shi inda ai kula kula da kafin sada zumunta.
kula da So kaga misali wasu ƙasashe akwai irin content ɗin da ba kai saka ɗora su ba.
Ba za ka fitar da su ba.
Ba ka fitar da su ba. Akwai irin content ɗin da kuma ko sun fita ana bibiyan su, ana bibiyan kowa, ana bibiyan wani irin content da yake sa.
Kowa shafin shi ana bibiyan shafin
Yau ana bibiyan shafin sa, an san me yake sa, an san waye yake abin da ya kamata, waye ba abin da ya kamata. So kaga daga farko mu a ƙasar nan bamu da wannan tsarin bibiyan
tsarin na bibiyar kafafen wa'ayi shafukan mutane da kuma ita kanta social media.
shafukan mutane, Social media. Sannan na biyu, za mu iya amfani da ƙasar kafafen sada zumunta wajen misali rahoto da kuma gargaɗi.
Akwai propaganda da na ga su kansu 'yan ta'adda na yi na zuzuta aikin da suke yi a kafafen sada zumunta din, wanda nake ganin cewa kamar a wannan fannin jami'an tsaron ma an tsere musu, inda da wuya ga jami'an tsaro sun zo sun bayyana galabobi da kuma irin ko da yaƙin, tunda akwai yaƙi da baka da aikin shi wanda zai ƙara karya ya jami'a. Na ga 'yan bandit na yi, amma ƙarancin jami'an tsaro. To kana ganin a nan ma akwai sakaci kenan?
Akwai sakaci sosai, saboda in ka kalli social media zaka ce ai su 'yan bandit ɗin su suke cin galaban jami'an tsaro, tunda su jami'an tsaro ba sa wani posting content cewa gashi nan sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
posting ba su
So ba sanin me ake yi suke ba, su dai ta labarin ɓangare ɗaya ake ji. Na ɓangaren 'yan bandit su ana sani sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, suna
Sannan kuma al'umma gani ya taimaka musu in jami'an tsaro suka kashe 'yan wato kila in suka kashe 'yan bandit din ko su waɗannan 'yan ta'addan, ba a posting kila, amma suka yi hari su ɗaya sai ga ana posting, ana zagaya da shi. Shi ma wata hanya ce, sai ga ana kai Ana kai ana yada harin da 'yan bandit suka kai, amma ba a yada na jami'ai.
Sosai. da na Na jami'ai.
Tun me ke kawo haka?
Wanda a cikin jami'ai da za a samu waɗansu ƙwararru a harkan su ma wanda suke yaɗa har abubuwan da su sojojin suke yi, duk wani abubuwa da ake gwamnati take yi, a dinga yaɗa shi, saboda hakan zai ƙara rage
Su ma ƙwararru a wannan harkar. jami'an ya cire tsoro a jikin 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa, kuma zai neutralizing wannan content ɗin da su 'yan bandit suke bayar, saboda zai zama 'yan bandit suna sa content, su ba sa sakawa. Haka in ya zamanto Yawwa, so in ya zamanto su sojojin sun da su hukuma suna da wayanda suke ƙwararru a harkan su ma social media, wayanda aikin su su dinga yaɗa abubuwa da ya yake da suna da nasarorinsu da suke samu, kaga hakan zai ƙara cire tsoro kamar yadda ka faɗa.
Sai aka makasa tana hannun 'yan ta'adda. da nasarorin Mutane matasa su iya yunkuri ko 'yan ƙasa, mutanen gari su iya yunkuri wajen yaƙar ta'addanci kenan.
Yunkuri, yawa. Sosai sosai.
Na'am. Da ƙarshe, na ga lokaci ya hare mu, akwai abubuwa da ya kamata mu taɓa, amma mu je yanzu mai kiran gare ka ga matasa. Kuma na ga in aka ce matasan nan fa, masu kallo, ina ce matasa ina nufin maza da mata. Kowa na iya faɗa cikin wannan harka kuma yayi abin da zai tsira da mutuncin shi, kamar yadda yake da burin ki je gidan miji ki fara samun sana'a dogaro da kai, haka ko a gidan miji akwai harkar da ake a tsaftace ki, harkar social media, ki samu kuɗi da ita. Abin ne mai yiwuwa ko?
Eh, sosai.
Na'am, wani shawara gare ka ƙarshe ga matasan Najeriya maza da mata wajen amfani da wannan kafar wajen yaƙi da matsalar tsaro da kuma samar da wato kuɗaɗe tsakaninsu?
To, shawara ta shine Idan ita social media a karan kanta ba abu ne mai kyau kuma mara kyau ba. Kawai yana nuna halinmu ne, yana reflecting kai
Sai kai ne za ka bayyana mai kyau ne ko mara kyau ne.
kai ne Ko mara kyau.
Haka.
To idan matasanmu na arewa za su ɗauki social media a matsayin wani kayan aiki na neman ilimi, ko dama na neman ilimi ko neman kuɗi ko kuma hanya na yaƙi da ta'addanci.
ko dama
So ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba ga ta ɓangaren abin da ya shafi talauci, tunda akwai abubuwa da dama da za ka yi a social media na samun kuɗi, wanda in ka duba ma yanzu hasashen da aka yi yanzu, industry na social media nan gaba zai zama yana cikin manya-manyan industries da ake samun kuɗi fiye da kowane industry a duniya, saboda shi ne
Ma duk wata harkar kasuwancin social media zai fi jan mutane, zai fi jan na'am.
zai fi Saboda shi neman kuɗi yana yaki da suna a turanci ana kira "money follows attention".
Wannan shi zai jawo jan, yake jawo mutane.
Yawa, jan hankali, kuɗi yana inda hankalin mutane suke To hankalin mutane kuma sun karkata kan social media.
karkata.
To don haka idan mutane za su yi amfani da shi inda ya kamata, ba ƙaramin taimakawa zai ba.
taimakawa
Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi yaƙi da tsaro, shi ma wannan in matasan za su yi ƙoƙari su ga suna producing content haka Na wayar da kai al'umma, Yaɗa nasarori da yake da suna irin misali wani suspicious activity haka da
Na wayar da kai. da kuma yaɗa nasarori. Duk wani abu dan abubuwan da ba a yarda da su ba.
da ba yarda da su ba za a ke yaɗawa. So hakan shi ma zai taimaka sosai wajen yakar harkar matsalar rashin tsaro da ake ciki.
Muna godiya, Malam Asim, da fatan wanda aka yi don su sun ɗauka, kuma za mu kasance da kai a lokaci na gaba kafin a nemi ka a rasa. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin tattauna da muka yi na tsawon wannan mintuttuka tare da wato Malam Asim Bala Ibrahim, ai, Bala Ismail a ɗan guguwa, wanda shi ne kasance da mu wajen sharhi akan abin da ya shafi amfani da kafofin sada zumunta. Ko mun ɗauki wannan maudu'i ne ganin cewa duniya kaso mafi tsoka sun karkata a wannan kafa, inda za ka ga babba da yaro, ƙarami da babba, mace da namiji, mai ilimi da mara ilimi a wannan kafa, wadda muna ganin cewa da yawa matasa a Najeriya na wato sun samu dama, amma kamar suna kan tafi da wannan damar wajen amfani da wato da ita wajen yaƙoƙi da matsalolin da suke wato damun, wato talauci da kuma matsala ta rashin tsaro. Da fatan za a yi amfani da shawarwari da aka ba da da kuma ƙari, kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shiri inda za mu ci gaba da kawo muku maudu'ai makamancin waɗannan domin wayar da kan al'umma. A madadin shi da kuma abokan aiki wanda su ne suka taimaka shirin ya kawo gare ku, suna Abubakar Adam Funtuwa nake muku fatan alkhairi. Bisalam.